الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Da farko muna godiya ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara mana kasancewa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatun da muka saba na littafin Raf'ul Malam Amman Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, littafin da ke bayani game da abin da ya shafi sunnoni na sallah da abin da ya shafi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da abin da ya shafi mas'aloli na addini, musamman saɓani da kuma yadda za a yi maganinsu, wanda jagoran musulunci a zamaninsa Shekul Islam Maulana Alhaji Ibrahim Yas ya rubuta wannan littafi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon koyi da abubuwan da ke cikinsa na sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da kyawawan ta'adu na musulunci. Kamar yadda muka ji jawabi, an yi maganganu akan matsalar abin da ya shafi qabdu da sadlu, wanda muna kan al'adilla wal barahin alqati'a wanda suke tabbatar da cewa sadlu ko qabdu shine ainihin hakikanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aiwatar a cikin sallansa. Duba da cewa wanda suke magana akan sadlu suna da jawaban da su ma suka bayar, to amma ba mahallin tabbatar da sadlu ba ne wannan, mahalli ne na jawabi akan abin da ya shafi qabdu. To wannan jawabi a cikinsa ne yasa muke wannan bayani mai faɗin gaske tare da jikito hadisai wanda suka tabbatar da wannan maganganu a cikinsa. Duk da kullum muna jan hankali ga al'umma cewa wannan mas'ala shakliyi ne, ba mas'ala ba ne wanda ke aqdiyyi, mas'ala na da za a yi dambaruwa akan akida. A'a, mas'ala ce wanda za a duba abin da ya shafi, wato ba aqida ba ne, ba kuma mas'ala ba ne wanda ya shafi wato rigima wanda za a kai ana fitowa uwa ka ubanka a cikin tsakanin malamai. Mas'ala ne da ya kamata kowa ya zo da dalilinsa da hujjojinsa da abin da ya gamsu da shi ya yi aiki da shi. Musulunci dama babu dole a ciki, lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'azab al-akbar. Lallai ba wajibi ba ne mutum ya ce sai an yi daidai da fahimtarsa, amma wajibi ne mutum ya yi aiki da yafi abin da yafi gamsuwa da shi cewa wannan aiki ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mun kan a cikin bayanin hadisai da suke tabbatar da cewa lallai qabdu hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi yayi, kamar hadisin Wa'il ibn Hujr wanda mun tabbatar da ruwayoyinsa da yanda aka rawaita cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi qabdu a lokacin da zai sallah bi mas'alatin raf'i. Wa hadisu Sahal ibn Sa'd, shi ma hadisin Sahal ibn Sa'd shi ma ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi qabdu a lokacin da zai sallah. قال أبو حازم لا أعلمه إلا أنه ينمى ذلك وينمي ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. To a nan za mu tashi ruwayan nan na Al-Muntaqa wanda shi ma ya tabbatar da wannan ruwaya na Wa'il ibn Hujrin, Allah kara masa yarda. Shi ma ne al-Awtar Ibn Khuzaima ya kawo ruwaya, al-Imam an-Nasa'i ya tabbatar, Ibn Hibban, Ibn Khuzaima sun kawo daga al-Imam Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah da Daraqutni, duk sun kawo cikin isnadi wanda ke tabbatar da wannan hadisi na shi wato Wa'il ibn Hujr. To a nan akwai ruwayan Ibn Abi Shayba shi ma daga Jabir ibn Abdullahi, daga Ahmad da al-Imam ad-Daraqutni daga Ibn Zubair, wanda su ma sun kawo shi ruwaya har zuwa ga Abi Dawud, wanda shi ma Abi Dawud an kawo ruwaya daga Sayyidatuna Aisha alaiha salam, Allah kara mata yadda, wanda ita ruwayar ta Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi, da ya rawaito ce sahihi ne hadisin. Sannan Shaddad ibn Sharhabil shi ma ya rawaito wannan hadisi daga Bazzar, wanda a cikin sa akwai Abbas ibn Yunus, daga Ya'la ibn Murra, daga Tabarani. Shi kuma al-Imam Tabarani shi ma ya rawaita, a cikin sa akwai Umar ibn Abdullah ibn Yahya, wanda wannan wasu suka ce ruwayan nasa akwai da'af a cikin sa da makamancin su.
Sannan kuma wato Ma'az, ruwayan al-Imam Tabarani ya kawo shi ma shi ruwayan wanda a cikin sa akwai Hatib ibn Juhdur, shi kuma daga Abi Huraira, wanda kuma sannan Imam Tabarani ya kawo daga Al-Hasan, shi ma mursalin hadisi. Sannan al-Imam Abu Dawud ya kawo daga Tawus, shi ma ya yi irsalin hadisi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ruwayan Sahal ibn Mas'ud da kuma Imam Ali, wanda dukkaninsu za a kawo su a cikin bayanin na wani mahalli ne ake saka hannu inda a yi sallah. Ana sa hannu ne inda rusgi, ko ana sa hannu ne akan ƙirji, ko wani makamancin wannan, wanda ruwayoyi sun zo daban-daban, musamman lafazi na al-Imam Tabarani da sauransu. To anan idan muka duba lafazin al-Imam Tabarani, yana gaya mana: wada yadahu al-yumna ala zahri al-yusra fi salati qariban min ar-rusgi, ko kuma wad'u yad al-yumna. Amma wada yadahu al-yumna, manzo Allah ya sanya hannunsa ne na dama akan hannunsa na hagu kusa da wuyan hannu. Yace kala ashabu Shafi'i yaqbidu bi kaffi al-yumna ko al-yusra. Amma wanda suke sahabban Imam Shafi'i, almajiran mazhabin Imam Shafi'i, sun ce mutum zai yi rukun wuyan hannunsa ne wato na dama, na hagu kai, zuwa wato wuyan hannunsa na dama. Wa ba'da rusjiha wa sa'idiha alhadis. Wasu suka ce a za a yi riko da wuyan hannu, wasu suka ce za a yi riko da damtsan hannu. Duka dai ruwayoyi ya zo, wanda duka wannan yana ishara ne da cewa dai sunnan dai ta tabbata cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. Idan muka ɗauko ruwayan Ibn al-Mundir, shi kuma ya rawaito daga Ibn Zubair, daga Al-Hasan al-Basri da An-Nakhai annahu yursiluhuma. Malamai sun ce mutum zai sake hannu, wala yad'u al-yumna ala al-yusra, ba zai saka hannun dama akan hagu ba, wanda wannan al-Imam an-Nawawi ya cirato wannan maganar daga Lays ibn Sa'ad, wanda kuma shi ma an kawo daga Al-Mahdi a cikin Al-Bahr nasa da Al-Kasiya da manyan malamai da wanda sun kawo wannan magana. Amma wa haka al-Hafiz an Ibn Abd al-Barri, al-Imam Hafiz Ibn Abd al-Barri, Imam Hafiz Ibn Hajar ya rawaito hikaya daga Al-Hafiz Ibn Abd al-Barri, yana cewa lam yati an annabi sallallahu alaihi wasallam fi khilaf, ba a samu saɓani ko ɗaya daga Annabi Muhammadu wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai yi sallah baya riƙe hannu a cikin sallah. Kowane ruwayoyi a haka suka zo, duk da cewa akwai ruwayoyin da za mu zo mu warware, wanda wasu suna ɗaukanta akan wa'innan ruwayoyi ne na wato rushe yin kabdu a cikin sallah. Da sun ce kawai sun fahimci yin sadlu, da wannan babu laifi. Amma idan suka ce rushe shi ne yin kabdu a sallah, to wannan kuma ruwayoyin za mu fitiro da abin da ke cikinsa, kuma za mu tabbatar da shi akan cewa lallai baya kore yin kabdu. Misali, akwai ruwayan nan na sahabin manzon Allah sallama su guda 11 wanda suka taru, ɗaya ya ce ni na fi ku iya sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jayayya ya kai su har ɗaya ya ce to shikenan, idan ka fi mu iya sallan Annabi Muhammadu, to koya mana yaya annabi yake, tashi ka nuna magani, in ba kai dai ba za mu nuna ma gyara. Ya tashi ya ce Allahu akbar, ya sallan ba tare da ya daga a ruwayan ba a rawaito ya daga hannu ya sa ƙirji ba. To anan bayan an gama duka sahabbai suka ce lallai ka iya sallan annabi, ka iya sallan annabi. To wanda ba su yin kabda a sallah sai suka ce wannan hadisin hujja ne da ya nuna cewa sadlu manzon Allah yake yi. Ga sahabi 13 ko 11 sun haɗu a buɗe don su tabbatar da cewa a yi sallah, kuma an yi sallan ba a daga hannu an ce an kai ƙirji ba. To wannan ruwaya tana da cikin iskalai da shubha da wasu ke kafa a kai, amma ruwayan totally ba haka take magana ba. Idan an duba ruwayan, akwai abubuwa wanda kusan guda 13 wanda shi mai ruwayan bai ce da kaza da kaza da kaza ba. Wannan ya nuna cewa an ambaci abubuwa ne mafiya rinjayi daga cikin abubuwan da aka faɗa. Daga cikin akwai karatu bayan Fatiha, duk ba a kawo cewa yayi ba. To dan yanzu ba ambaci karatu bayan Fatiha ba shikenan yana annabi bayi? Ba haka ba ne ba. Akwai sunnoni guda 13 wanda cikin wannan sallan babu su, kuma in kana mazhaban Shafi'iyya ne za a kawo maka su, in kana mazhaban Hanbaliya ne za a kawo maka su, kana yi ko babu a cikin ruwaya, kuma ka mai da shi sunna ne. To mukaddari ma a ce ruwayan bai kawo ba, sai aka samu wani sahabi ɗaya ya karo da wannan ya ce annabi yana yi, to kabdu ya zama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin an samu ziyadatu ilmin akan wannan hadisi. Saka wannan abin da muke so mu bayani wa al'umma cewa hakika dukkanin yanda muka ga wani hadisi ya zo da wani jawabi, to mu tsaya mun bai ga abin zuwa ga malamai, kar ya zamto kai burin mu mu samu nasara ne wajen gabatar da dalilin da mu muke so mu kafa hujja a kai. Allah ya taimake mu. To anan al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar Ya rawaito daga, wato ya hakaito daga Al-Hafiz Ibn Abdul Barri, shehun Malikiya, cewa lallai ba a samu saɓani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba game da cewa qabdu sunnan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan muka wuce nan bayanin Al-Hafiz, za mu ga wato Al-Hafiz ya kawo cewa wahtajja al-qa'iluna bil irsal, wasu daga cikin masu bayanin cewa sake hannu shine hujja, ma'ana shine sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, to su ma sun kawo hujjansu. Menene hujjan da su kuma suka kawo wanda suke cewa sake hannu shine hujja a cikin sallah? Bi hadisi Jabir al-mutaqaddim, suka hadisin Jabir ibn Abdullahi wanda suka kawo, yace wa kad arrafnaka an hadisi Jabir annahu warada ala sababin khas. Amma mun yi bayani akan cewa hadisin Jabir da ya gabata cewa ya zo ne akan wani dalili wanda yake keɓantacce. Fa in kunta al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi, amma idan ka ce to ai abin lura umumin lafzi ne, ba a duban khususus sabab a cikin dukkanin abin da ya shafi addini, to anan kulna mu ma za mu ce maka in sadaka alal wadi musamma arraf, idan ya tabbata game da wannan saka hannu din, to shi ma ya zamto hukuncin sa hukuncin raf'i ne. Fala aqalla min salahiyati ahadith al-babi li takhsis zalika al-umumi, wa in lam yasduq alayhi musamman raf'i lam yasah al-ihtijaj ala mashru'iyatihi bi hadith Jabir al-madhkur, wa ihtajju aidan bi annahu munafin lil khushu'i wa ma huwa ma'murun bihi fi salati, wa hadhihi al-munafat al-mamnu'a. To abin da ya bayani anan shine hadisin Jabir na farko hadisi ne wanda ba shi da hukuncin raf'i, mana hadisi ne wanda wato ya tsaya akan sahabi ne, shi kuma sahabi ɗin nan da aka tsaya akan ruwaya akan sa, shi hadisin sa ba yana nufin cewa marfu'i bane, hadisi ne wanda ya tsaya akan shi wannan sahabin, bai isa ga kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, ya tsaya ne a iyakan shi wannan sahabin, bai kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To idan ko ya tsaya a iyakan sahabi din ne, to babu yanda za a yi ka kafa hujja bayan ga hadisai wanda sun tabbata daga manzon Allah, su kuma sun wuce ne kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye. Allah ya taimake mu. To anan قال الحافظ حفاظ ko الحافظ ya faɗa shi ne Ibn Hajar al-Asqalani. قال العلماء, yace malamai su ma sun ce al-hikmatu fi hadhihi al-hay'a, hukima cikin hay'ar sallah, ta yadda mutum idan ya tashi zai sa hannu a kirjinsa a matsayin yana yin qabdu a sallah. Me hikimar? Annaha sifatu zalili, sifa ce ta bawan Allah wanda yake mai kankar da kai zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wa huwa amna'u min al-abasi, kuma zai fi mutum kamewa daga yin wasa. Wanda ya tashi zai sallah a qabdu da wanda zai sallah a saddu, to wanda ya riƙe hannunsa zai fi tsayuwa ya riƙe hannu ya zamto baya rawa ko yana kada hannayensa, saɓanin wanda shi kuma ya miƙe hannunsa a sallu zai iya yin kada hannaye da makamantansu. Wannan to shine abin da suke magana akan as-sifa na az-zalil al-khashi al-mutawadi. Wa min al-lataif qawl ba'dihim al-kalbu mawdu'u an-niyya wal 'ada anna man ihtaraza ala shay'in ja'ala ilayhi alayhi. Wasu malaman kuma suka ce ai zuciya a nan ne niyya yake, duk wanda kuma ya saka hannu, duk abin da mutum ya damu akai to zai sa hannunsa akai domin kiyayewa. To wanda ya saka hannunsa a kabdu, to hannunsa ya kai ga kirjinsa wajen zuciya, alamun yana ƙara tabbatar da niyyarsa ne. Wannan duka lata'if ne wanda malamai suka fahimta game da yin kabdu a cikin sallah, wanda wato shi kuma asrar ne na ma'arfiya ko irfaniya rabbaniya, wanda kowane malami da irin fatihin da ake masa ne ya gano wani abin da mu la'alla ba mu da sani a kansa. Allah ya taimake mu. To anan malamai sun faffaɗi irin abubuwan da suke gani wanda wannan abin zai iya zama ya zamto abu ne mai muhimmanci game da abin da shafi kabdu da saddu. Wa qala al-Mahdi fi al-Bahr, Shaykh al-Mahdi ya faɗa cikin littafin sa al-Bahr, la ma'ana li qawli ashabina yunafi al-khushu'a was-sukuna, wa ihtajju aidan bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam allama al-musii'a salatahu as-salata. Anan shi ma ya kawo cewa akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam Wani ya shigo sallah, ana ce masa hadisu musi'is sala, hadisin mutumin da ya ɓata sallah ko kuma ya muna na sallah. Sahabin Annabi ne sallallahu alaihi ya shigo masallaci. Daga shigowar shi masallaci, yana tashi ko ya kabbara akan zai sallah, sai ya dace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana zaune da sahabbai, Annabi yana kallon sa. Da ya tashi yin sallah ko ya kikkifa sallah, Allahu akbar, sami Allahu liman rabbana, ko ya kikkifa sallah. Da ya gama sallan, sai ya zo ya mika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hannu akan da ya gaisa da manzon Allah. Manzon Allah sai ce masa: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Ko ma kai sallah, sallan kan nan bata karɓu ba, yanzu haka a wajen Ubangiji baka da sallah. Shi a wajensa yayi sallah, amma da ke yayi wa sallan koton kurciya, shine kawai mutum cak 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 kai tashi abin shi, babu cikan nutsuwa, babu cikan tsayuwa, babu cikan karatun sura, babu cikan karatun Fatiha, babu cikan dumani na sujudi, babu cikan dumani na ruku'i. Wanda da yawa yanzu idan mutum na da buƙata akwai za ga shigo masallaci yayi makamancin haka. Amma da ya zo ya mika manzon Allah hannu, Annabi sai bai bashi hannu ba, ya ce: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Ko ma ka je kai sallah, yanzu hakan nan kai baka da sallah. Wannan sahabi ya koma ya sake yin sallah, ya dawo ya sake gaida manzo Allah, Annabi ya sake ta masa: "Koma kai sallah, yanzu haka baka da sallah." To domin kusancewa mu'jiza irin ta Annabi da karantarwarsa ne Allah ya samar da wannan abun. Sai sahabi yake cewa: "Ya Rasulullah, wallahi ni ban wani san wata sallah ba in ban da wannan. In zan yi ta sallah irin wannan zan yi, kai kuma in zan yi ta dawowa cewa za ka yi ban iya sallah ba. Ka nuna min ya ne zan yi sallah." To daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi ya gaya masa, Annabi ya karantar da shi: idan ka tashi ka tsaya, ka daidaita, ka yi tsayo sosai. Idan ka yi istiwa'i a tsaye tukun ka fara karatu, tukun ka yi ruku'i, ka ɗago, ka yi sujjada, sannan sai ka yi sallama. To wannan hadisin idan mun duba, abu na farko a cikinsa shine ma'aiki ya karantar da sallah. Daga cikin karantar wanda yawa sallah, ya nuna cewa dukkanin wanda yake sallah ba tare da nutsuwa ba, ba tare da cikan tsayuwa ba, ba tare da tsayuwan da ya kamata ba, da sujjadin da ya kamata, da ruku'i da kushu'i ba, ya zamto ya mai da abin abu na wasa, ki faɗe kwale, to ya sani cewa kar ya je ran kiyama ya ce yana da sallah. Ya san cewa bai yi tsayuwan sallan da ya kamata ba. Shi kuma sallah ana buƙatar nutsuwa. Wala zikrullahi akbar, wala zikrullahi akbar. Ana buƙatar mutum ya samu ya nutsu a sallah, abu na farko kenan. Sannan ana buƙatar mutum ya kawo abu yanda hai'ar yake, ba yanda kai ne kake so ka tsara abinka ba. Domin idan mutum zai shekara 50, idan ya koma ga Allah, za a ce masa sallan musi'i salatihi. Shi kuma hadisi ya inganta daga manzon Allah sallam, al-Imam Zahabi aka cikin Al-Kaba'ir ya kawo cewa idan mutum yayi sallah ya kyautata sallar, yana assalamu alaikum, idan ya kyautata sallar, sallar za ta ce Allah, za ta ɗaga hannu ta mai addu'a: "Allah ya ji kanka kamar yadda ka kyautata ni, Allah ya kyautata maka." Wannan sallar ta daga cikin sallolin da ta cece shi ran tashin alkiyama. Amma da mutum zai yi sallah, amma ya yi sallan gagau gagau, ya mata dukan ƙarfi, sai ya gama sallah ya sallama, yanda ya sallaman nan, wancan mai kyan mala'iku da su ne da shi sama, amma wannan yana gamawa mala'ikan zai naɗa sallan ya jefa masa ita fuskarsa. Ita kuma sallan da ta ce: "Ka wulaƙanta ni, yanda ka wulaƙanta ni, Allah ya wulaƙanta ka ranar tashin alkiyama." To kun ga cewa sallah tana yin mummunan addu'a ma wanda yake yin sallan a rikice a birkice. Saka mu yi ƙoƙari mu kyautata sallan mu, mu yi ƙoƙari mu yi sallah kwaikwayo da irin sallah na Annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To anan masu bayanin mahallin shahid sai suka ce da manzon Allah yake koyar da musi'i salatihi, bai ce masa idan ka tsaya ka ɗauki hannun dama ka sa a hagu ba ka riƙe a matsayin kayi mene, kayi kabdi. Cewa dai Annabi ka tsaya ka daidaita a tsayuwa. Idan ka daidaita a tsayuwa, sai ka fara karatun Alqur'ani, sannan har ka yi ruku'u, ka yi sujada. Sai suka ce wannan hadisin hujja ne da ya nuna manzon Allah ya karantar da sallah, amma bai ce ayi kabdu a ciki ba, saka ba dole sai an yi kabdu ba. To amma wannan maganar da ya kawo, sai ya ce malamin da ya kawo shine Ibnu Sayyid Nasi, ya rawaito daga wasu malamai, ya ce fa huwa ajibun. Duk wanda ya ɗauki wannan a matsayin hujja na cewa babu yin kabdu a sallah, abun mamaki ne, ya ba da mamaki, in ji malamin. Fa inna niza'a fi istihbab al-wad'i La fi wujubihi. Domin jayayya, shin sanya hannu a sallah wajibi ne ko mustahabbi ne? Da a ce wajibi ne, sai a ce duk wanda annabi bai kawo ba zaka ce da sa a wajibci. To amma kuma ana maganar mustahabbi ne. Yau ko hadisi ɗaya da ta aka samu ya nuna cewa abu ne mai kyau a yi shi, sai aka ce a nan hadisin babu, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. An ce a nan hadisin dole sai hadisi ɗaya ya taro duk hadisi ta an ya ce ayi kabdu, ya ce ayi kabdu, ba haka ba ne. Sannan na biyu, wa tarku zikri fi hadisin musi'i salah, barin rashin ambatansa a cikin hadisin musi'i salati, innama yakunu hujja ala alqa'ili bil wujubi. Wannan hujja ne akan wanda ya ce wajibi ne yin kabdu. In ka ce kabdu wajibi ne, sai ya ce maka ai a nan ma annabi ya yi sallah, ya yi bayanin a yi sallah, bai ce wajibi a yi shi ba. To kaga nan za a rushe hujjanka na cewa wajibi ne. To amma idan ka ce mustahabbi ne, ai jira ake a ga kawai ka kawo hadisi daga annabi, annabi yayi. Ba ana nufin kowane hadisi sai an kawo shi a matsayin wajibi ba. Idan mutum ya ce a ba wajibi ba ne, gashi a nan manzon Allah ya kawo shi cikin sunnoni, shikenan. Sannan kuma iktasara ala dhikri al-fara'id fi hadith al-musii salah. Manzon Allah, idan ka ɗauko hadisin musii salah, annabi farillai kawai ya ambata masa, bai kawo sunnoni ba gaba ɗaya. To sauran sunnonin za ka ce su kaman su ma ba su cikin sallah. Misali, Allahu akbar, daga hannu kai kabbar, sannan arba'u takbiratin, kabbarori guda huɗu da ake a cikin sallah, sannan tasbihi subhanallahi walhamdulillah, sannan tasbihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, tasbihin da ake a ruku'u, tasbihin da ake sujudi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, duk annabi bai kawo su ba a cikin wannan hadisul musii sala. Sai ka ce to shikenan, tun da bai kawo su ba, yadda bai kawo kabdi ba, su ma sun koyi ba sunan manzon Allah ba ne. Sai mu gane cewa ashe abubuwan da annabi ya kawo hadisul musii sala ya kawo wajibabbu ne, bai kawo mustahabbai da sunnoni ba. Wannan yasa wannan bai zama hujjar da zai rubuta hujjar yin kabda a cikin sallah ba. Idan an fahimta shine mu da muke fahimtar kabda cewa sunna ne ba wajibi ba ne, to ko da na kawo hadisi 500 su zamto a cikin su babu kabda, sai a kawo ɗaya tak annabi yayi, to ya zama hujja, ya zama hujja. Sai dai a wani mahalli sunna na hai'a na sallah, ba farilla a cikin sallah ba. Wannan shine jawabin da yake so yayi bayani, yayi martani game da maganar Ibn Sayyid Nas. Na to a nan ya kawo maganar Ibn Sayyid Nasi da shubhar da take cikin maganar wannan hadisin, kuma yayi bayani akan hadisin al-Musii salah. Yace wa a'jabu min hadha ad-dalil qawl al-Mahdi fi al-bahr mujiban an adillati al-jumhur. Amma abin mamaki, ba abin da yafi ba da mamaki na dalili kamar maganar al-Mahdi da ya faɗa cikin bahar, yana amsawa dalilan jumhurin malaman musulunci, bilafzin, da lafazin da ke cewa qulna, ya ce mu mun ce, amma fi'luhu, amma kaga yin wato qabdu, fa'alahu li uzrin lihtimalihi, wa amma al-khabar fa in sahha fa qawiyyun wa yahmilu ala al-iktisas bil anbiya. Yace kun ga yin qabdu a sallah, in an ce muku annabi yayi, manzo Allah ya yi saboda wani uzuri, ya tsaya wani uzuri, kamar yadda wasu ke cewa gajiya ne yasa yi ko wani makamancin wannan. Yace amma idan ma ya tabbata koyaushe na yi, to wannan kususiya ne na annabawa, ba a ce sai sahabbai su yi ba. To ya rabe da hadisin kana nasu yu'maruna ne, ya zami ya rabe da hadisin Imam Ali, hadisin Ibn Abbas, hadisin Ibn Umar, sai da tuna Aisha da sauran hadisai da suka zo sahabban suna yi. Ashe cewa taksisi ne wannan bayanin malam ne kawai da ya kawo, amma maganin ba ta da ƙarfin hujja da zai karfafe ta akan cewa manzon Allah ko na yin kabdu kabdin ya zamto a taksisi ne ga annabawa, mu bai kamata mu ba. A wannan ba haka yake ciki ba. Allah ya taimake mu. To a nan, afwan, na okay, na a nan bayanin shi al-Mahdi a cikin al-Bahr kenan, mujiban al adilati jumhur bi lafzin kalam ash-Shawkani fi Nail al-Awtar. Al-Imam ash-Shawkani ya faɗa A cikin Nailul Awtar, me al-Imam Shawkani faɗa? Wa amma dhikru ma warada fi hadith al-musii salatihi, amma maganan da wasu ke faɗa a cikin hadisin musii salatihi, qala hu Ibnu Daqiq al-Eid, ya ce Ibnu Daqiq al-Eid ne ya faɗa. Wa nakadahu al-Hafiz, al-Hafiz ma ya kawo fi al-Fath, a cikin Fath nasa, wa sallimahu wa huwa haqiqun bidhalika. Fa anta idza arsalta tarafaka fi jami'i ma taqaddama tarikan anka al-asabiyya min al-hadiyya, عرفت أن أقوى ما يحتج به معشر المالكية للسدل أن مالكا كره القبض في رواية ابن القاسم عنه. Yace amma abun mamaki, duk wannan batutuka da ake yi, da za ka duba ka ga dalilan Malikawa akan abin da shafi kabdu da saddu, yace za ka fahimci cewa duk dalilansu ya ta'allaka ne kan cewa akwai Imam Maliki ya ce yin kabdu makruhi ne, sakacin da makruhi ne ya zamto a afomancin ƙofar ne fita a rufe wancan. Subhanallah. Yawa, ya zamto Imam Maliki ya ce makruhi ne, a shi ma ruwaya ɗaya ne mafi ƙarfi, shine ruwayan Ibn al-Qasim, Allah ya kara masa yadda. Sai yake cewa wa kad taqaddama kalam al-Hafiz as-Suyuti fi al-makruh. Imam al-Hafiz as-Suyuti yayi bayani a baya akan menene makruhi, wanda mun yi bayani akwai al-makruh al-irshadi, akwai al-makruh al-usuli. Mun yi bayanin wayannan abubuwa wanda ana iya samun su a cikin addinin Musulunci. Da ya kawo wannan maganar game da abin da yake shine makruhi, wa ihtijajihi bi kalami Shihab al-Qarafi, da hujjan da al-Imam Shihab al-Qarafi ya kawo game da maganar al-Imam an-Nawawi radiyallahu anhu da maganar al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu na cewa limanci a wajensa makruhi ne. To idan har ya zamto ka ce Imam Shafi'i ya ce kabdu makruhi ne, to Imam Shafi'i a Imam Malik ya ce kabdu makruhi ne a ruwayan Ibn al-Qasim. To shi ma Imam Shafi'i an rawaito ya ce yin limanci a wajensa makruhi ne. To ya za mu yi? Yin limanci kuma na cikin rukuni na wajibi wanda yake a fardu kifaya. Sallah inda a yi ta dole akwai limanci a matsayin fardu kifaya. Shi kuma fardu kifaya wani zai doke ma wani. To menene yake nufi da cewa abin da yake fardu kifaya ne makruhi? Ashe yana nufin makruh al-irshadi, idan ya zamto da wani dalili wanda yanda su Imam Malik aka ce ya ce yin qabdu makruhi ne idan ya zamto mutum ya yi da niyyar bayyana khushu'i, ya nuna shi mai tsoron Allah ne, ko ya yi ne da niyyar nuna shi ya i'timad, ba zai iya tsayuwa ba, kawai sai ya yi kabdu, in ba haka ba zai faɗi ko wani abu makamancin wannan, bayan yana da damar tsayuwa, ko ya yi ne domin wani abu wanda yake nuna ba sunnan Annabi ya nufa ba, wannan makruhi ne. Shi ma Imamu Shafi'i sai ya ce dalili, shi ma idan aka neme shi da wani shugabanci yakan ji kamar akwai girma ko wani abu makamancin wannan, shi yasa ya ce makruhi ne. To a nan dukkanin makruhancin da suka faɗa ba za a ɗauke shi a matsayin makruhi wanda yake shar'i ba, a makruhi ne irshadi, makruhi ne na idan har ka san da wannan illan sai ka janye. To balle kuma muna kyautata ma babu wannan gabaki ɗaya, Allah ya taimake mu. To shine kawo maganan al-Imam As-Suyuti da ya kawo na maganan al-Imam Al-Qarafi game da maganan Imam Nawawi da Imam Shafi'i, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai ya kawo da hujjan da ya kawo na maganan Shihab Al-Qarafi, wa ila zalika yashir kalam Sheikh Al-Ayyashi min qawlihi wa ma hadha sabiluhu min al-makruhati la ya'ba bihi al-muhaqqiquna idza sahhat bil ahadith ila. Yace wannan ma shine magana al-Imam Al-Ayyashi, ya ce idan kun ji malamai sun ce kaza makruhi ya zama yana da asali, to muhaqqiqai ba su duba maganganun da suka faɗa a kai, a suna duba kawai meye dalilin da yasa suka ce makruhi, to dalilin ake kawar ba wai aikin da ake kawarwa ba. Allah ya taimake mu. يريد أن هذه الكراهة التي في قبل ليست كراهة شرعية، وذلك أن المكروه من الأحكام الخمسة، والحكم الشرعي لا بد له من دليل واحد. المكروه عندهم إنه ما كان عن نهي غير جازم، والنهي لا يكون إلا من الشارع، وأما إذا كان النهي جازما فهو الحرام. Yace idan muka duba wannan makruhi da ake cewa Ibn Qasim ya ce Imam Malik ya faɗa makruhi ne ghairu shar'i, makruhi ne wanda yake irshadi. Shi ko makruhi ana buƙatan akalla a samu nassi a kansa wanda yake ishara cewa wannan abin makruhi ne. Shi ko ba a samu ba, domin shi makruhi dole yana buƙata a samu wani dalili da ya nuna cewa ma'aiki ya ƙi shi ko wani makamancin wannan, ko wani dalili wanda yake nuni ga haka. Yace amma tunda ba a samu ba, wannan ya nuna cewa bai daga cikin al-makruh na al-usuli.
Ko ash-shar'i wanda suke cikin al-ahkam al-khamsa: wajibi, mandubi, makruhi, haramun, mustahabi. Allah ya taimake mu. To a nan, wa amma idza kana an-nahyu jaziman fa huwa al-haram. Idan kuma aka samu nasi karara qat'i wanda ke jazimi, ya tashi akan makruhi ya koma haram. Wa kan nassa Suyuti fi fatawihi ala anna al-makruha huwa ma warada fihi nahyun khas. Imam Suyuti aka cikin fatawa nasa cewa makruhi shine duk abin da aka samu hani da ya keɓance wani abu a cikinsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Imam Malikan rubbama kariha ashiya'a khawfa i'tiqadil amma. Imam Malik da Allah la'alla yaki wasu abubuwa ne domin tsoron awam su yi zaton cewa wannan abin na daga cikin farilla, ka kirata sajida, kaman karatun sujada fil farilla, cikin farilla, wal malati, da karatun Fatiha cikin bismillah. Idan da ka fara karatu ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Imam Malik ya sa wannan ma a matsayin makruhi domin na cikin wajibci a cikin sallah. Wa rubbama zahara zalik, ta yi ma hakan ya bayyana ne a cikin maganganunsa. قال القرافي، الإمام القرافي فلا في الفروق، cikin littafin Furuq, حاكيا عن غيره، ya hikaya daga wannan sa, annahu sami'a amiyan, ya ji wani wanda yake bai san addini bai kula yana cewa as-subhu fi Misra rak'atani, mu asba a Misra ne ake raka'a biyu, illa subh al-jum'a fa innahu salas, sai dai asban ran juma'a mu uku muke yi, mu muna raka'a uku ne, salasu raka'atin, salasa raka'atin, لأن الإمام ملتزم قراءة السجدة في صبح الجمعة. Sai suka ce domin limaman Misra a lokacin idan ran juma'a ne suna karanta aya wanda a cikin suran da su je a yi sujjada a cikinsa. Mun san wajajen da a Qur'ani in kana karanta da ka yi sujjada ko? To idan ka zo kana karatu Bismillahir rahmanir rahim, sai ka karanto sura, a cikin suran sai kai bayani irin kamar suratul Sajda, ka zo wajen da aka ce ai sujjada, ko wani sura dai wanda akwai a cikin sujjada a cikin Alqur'ani ya yi umarni a sujjada a ciki, to shikenan sai mutum ya faɗi ya sujjada. To wannan faɗi a yi sujjadan sai su ɗago sai su yi karatu, to shi sai ɗauke ta sabuwar raka'a ce, sai da ami ne, jahili ne, baya zuwa makaranta, bai kuma zauna da wajen malamai ba. Sai ce mu asbahi a Misra duk ran juma'a uku muke yi, raka'a uku ne, amma in ba ran juma'a ba ne raka'a biyu ne. Domin ya je wani gari ne ga kullum raka'a biyu biyu biyu, ma'ana limaman ba su karanta karatu su yi sujada. Da sai ce a to kukan naku ku ran juma'a ma biyu kuke, mu uku muke yi. To wannan yana cikin dalilan da malamai idan sun ga irin wannan abin sai su ce to ya zama an jirkita, a jirkita, a dakatar da wannan, duk da gashi abu ne wanda manzo Allah ya umarni, amma sai zamto zai haifar da jahilci. Sai su ce to a yi wa mutane bayani amma a jinkirta zuwa lokacin da mutane su fahimta. To wannan shine abin da ya kawo wannan magana. Allah ya taimake mu. Shine yake cewa al-hukmu yaduru ma'al illa, hukunci kuma yana juyawa ne tare da dalilin abu. Fa idza umina min i'tiqad al-awami al-wujub fala da'iya li tarki ma sabata an nabi sallallahu alaihi wasallam. Saka duk wani dalili da za a samu na cewa kaza sunna ne, sai wasu ke ɗaukan shi cewa wannan abin wajibi ne, kuma ya zama sunnan manzon Allah ne. To idan har dalilin ya ƙauna na ummiyancin, to babu wani kuma dalili da za a zo a sake cewa kuma wannan abun kar a yi shi. To dole sai a bar wa malamai da ɗalibai su ci gaba da aikata abin da ya shafi sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah karatunmu ne ma a nan za mu tsaya game da wannan matsala na wato sadlu da qabdu. Allah ba mu nasara, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya kai mu zuwa ranar Alhamis mu ci gaba da karatun da ke gaban mu da juma'a da muke karantarwa. Wanda suka tsaya cikin wannan hidima, Allah ya saka musu alkhairi. Gidan talabijin na Alfaida da suke sun yi wannan karatu, Allah ya saka musu alkhairi, albarka Annabi, albarka Alqur'ani. Wanda suka tsaya wajen a ɗaura wannan karatu su ma Allah ya saka musu alkhairi, da sauran tashoshinmu irin su tashoshi dai daban-daban, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Abin da ya shafi YouTube, Facebook da sauransu, wanda suke yaɗawa a kowane manhaja na abin da ya shafi Telegram, WhatsApp, da ma wanda suke sakawa a wajajen majalisar su da koma wane ne, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, ya ba mu ikon yin aiki da sunnan manzo Allah, ya ba mu ikon haɗin kan al'ummar musulmi baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حضرتي.